Garba Musa Kwankwaso shine shaƙiƙi ga tsohon gwamnan Kano Rabi'u Musa Kwankwaso da ya maka Abba Gida Gida a kotu. Takaddamar ta taso ne tun zamanin mulkin Rabi'u Musa Kwankwaso, lokacin da shi tsohon gwamnan Kwankwaso ya karɓi filaye a hannun wasu tare da mallaka shi ga kamfanin WAECO Nigeria Limited. Kamfanin da jaridar Daily Nigerian ta ce bayanan sun nuna shi da kansa da ƙaninsa Garba na cikin daraktocinsa. Jaridar Daily Nigerian ta rawaito cewa Kwankwaso ya karɓi filayen a hannun mutanen ba tare da biyan su diyya ba. Lamarin da ya sa suka garzaya hukumar yaƙi da cin hanci da karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano a zamanin mulkin Ganduje. A shekarar 2017, lokacin da yake shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafen, Muhuyi Magaji Rimin Gado ya karɓi ƙorafin tare da rubuta wa tsohon gwamna Ganduje ƙorafin mutanen. Bayan gudanar da bincike, gwamna Ganduje ya ƙwace filin daga kamfanin WAECO tare da mayar da shi ga masu shi, ciki har da iyalan attajiri Ɗan Tata. Lamarin dai bai yi wa daraktocin kamfanin daɗi ba. Rahoton jaridar Daily Nigerian ya gano cewa bayan da Abba Gida Gida ya yi nasarar zama gwamnan Kano, kamfanin WAECO ƙarƙashin jagorancin Garba Musa, ɗan uwa ga jagoran Kwankwasiya Rabi'u Kwankwaso, ya buƙaci Abba ya ƙwato filayen daga hannun mutanen ya dawo masa da mallakin filin. Sai dai jaridar ta Daily Nigerian ta gano cewa gwamna Abba bai yi na'am da wannan buƙata ba, matakin da ya hassala Garba Kwankwaso ya ga dacewar ya gurfanar da gwamna tare da wasu mutane a gaban kotu. A yanzu ɗan uwan na Kwankwaso na fatan kotu ta tilastawa gwamna Abba bashi wannan fili tare da haramtawa mutanen ci gaba da amfani da filin da ke rukunin gidaje na Kwankwasiya City a cikin birnin Kano. A ranar 27 ga watan Nuwamba ne dai ake sa ran za a ci gaba da sauraron wannan kara a gaban alkali Usman na Abba. Gwamnan Kano da kwamishinan ƙasa da tsara birane da hukumar tsara birane ta jihar Kano da Attorney General na jihar Kano da kuma wasu mutane da ba a bayyana sunayensu ba su ne Alhaji Garba Musa ya maka kotu domin a biya masa bukatunsa, kamar yadda takardar shigar da ƙara da aka rattaba hannu a kanta a ranar 18 ga watan Yuli na wannan shekarar ta 2024 ta nuna. Khadija Nasidi, DC.
Gaba da kowa, abu na farko bai kamata ma a ce an ta jan wannan abun haka ba, da ya sauwaƙe wa kanshi da wayannan abubuwan, ya kwantar wa da kanshi hankali. Ta wannan hukuma ba ta da wani nufi na ta tozarta shi ko kuma ta wulaƙanta shi kamar yadda wasu suke zarge-zarge.
Menene mataki na gaba da kuke sa ran za ku ɗauka a hukumance?
To ai ka san ita kotu tana gaba da kowa. Abu na farko dai kaga magana ce ta su lauyoyinmu ma yanzu suna duba a ita wannan umarni na wannan kotu. A yanzu dai mu ma muna jiran su.
Wato na fahimce ka, akwai yiwuwar kuma ku kalubalanci wannan hukunci na kotu kenan.
Eh, sai abin da lauyoyinmu suka ce, tun da kaga su ne masana shari'a kuma dole su ɗin za mu sa a gaba.
Wasu za su mamaki kuna yawan cewa ainihin ita wannan hukuma ƙoƙarinta na ta haɗa kan 'ya'yan ƙungiyar Kannywood ne da sauran masu ayyukan fasaha da shirya fina-finai da kuma ɗab'i. Me ke sanyawa idan lokaci ya zo kawai wani abu mai kama da haka sai ku garzaya kotu maimakon ku sasanta abin naku cikin gida?
So, sunana Abdullahi Sani Suleiman, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar tace fina-finai ta jihar Kano.
Akwai wata ainihin wani hukuncin kotu ko kuma doka daga kotu a kan batun hukumar tace fina-finai ta Kano da kuma ainihin mawaƙi Dauda Rarara. A wani ƙarin haske za ka yi mana dangane da wannan court order?
A ranar 20 ga wata na wannan shekara ta 2024, wato 11 ga watan nan, wannan watan da muke ciki, a su lauyoyin shi wannan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara sun je gaban kotun tarayya da ke zamanta a nan Kano, sun miƙa buƙatar su na dakatar da ita wannan hukuma ta hukumar tace fina-finai da ta jihar Kano daga nau'in dukkan wani tuhuma ko bincike a gare shi har sai a ita wannan kotu ta saurari ƙarar da ya shiga.
To matsayin ku na hukumar tace fina-finai, ya kuka samu wannan sako na ko kuma wannan hukunci na kotu?
Eh, gaskiya ba mu yi mamaki ba kuma mun yi mamaki. Abin da yasa na ce ba mu yi mamaki ba kuma mun yi mamaki shine a San cewa kusan idan irin yanzu waɗannan abubuwa sun taso, a mafi yawancin lokaci za ka ga mutane suna ɗaukar irin wannan matakan domin gujewa a hukuncin da suke tunanin za a iya musu na laifin da aka yi musu. Mamakin kuma da muke yi shine cewa a kasancewar na shi wannan mawaƙi dan ita wannan masana'anta da ta kare, wanda kuma su abokanan hulɗar mu ne suna ƙarƙashin mu, bai kamata ma a ce an ta jan wannan abun haka ba. Da ya sauwaƙe wa kanshi da wayannan abubuwan, ya kwantar wa da kanshi hankali. Ta wannan hukuma ba ta da wani nufi na ta tozarta shi ko kuma ta wulaƙanta shi kamar yadda wasu suke zarge-zarge. Inda ya zo ma gabanta da tuni wannan maganan ba ta shige kuma an shiga wani babi. Dama ita hukuma ai burinta kullum shine ta yi gyara da kuma ba da shawara. So da ya zo kamar yadda hukumar ta buƙace shi tun kafin ma lokacin da muka kai shi ƙara ita wannan hukuma, ita wannan kotu da take a Noman Salas, da tuni ma ba a kai ga wannan mataki ba. Kuma har yanzu ƙofar mu a buɗe take na ita ya zo ya ba da haɗin kai ya kuma saurari ita ƙorafin da hukuma take a kan shi da kuma gyaran da take so ta bashi domin a gudu tare a tsira tare.
Menene mataki na gaba da kuke sa ran za ku ɗauka a hukumance?
Eh to ai ka san ita kotu tana gaba da kowa. Abu na farko dai ka ga magana ce ta su lauyoyinmu ma yanzu suna duba a ita wannan umarni na wannan kotu, kuma har kawo wannan lokaci da ke maka magana suna kan shi wannan aiki a yanzu dai mu ma muna jiran su.
Wato ina fahimce ka, akwai yiwuwar kuma ku kalubalanci wannan hukunci na kotu kenan.
Eh, sai abin da lauyoyinmu suka ce, tun da kaga su ne masana shari'a, kuma dole su ɗin ba mu sa a gaba domin mu ji wani shawara za su ba mu kan matakin da yake na gaba da ya kamata a ce.
Wasu za su mamaki kuna yawan cewa ainihin ita wannan hukuma ƙoƙarinta na ta haɗa kan 'ya'yan ƙungiyar Kannywood ne da sauran masu ayyukan fasaha da shirya fina-finai da kuma ɗab'i. Amma idan haka ne da gaske ne, me ke sanyawa idan lokaci ya zo kawai wani abu mai kama da haka sai ku garzaya kotu maimakon ku sasanta abin naku cikin gida?
Eh to ina ji gaskiya dai ba a wannan lokacin ba, dan dai ni tun da kaga nake aiki a wannan hukuma, ina ji zan iya cewa gaskiya so biyu ko so uku muka taɓa zuwa kotu, ko so biyu ma zan iya cewa. Amma kuma dukkan wasu irin waɗannan matsaloli idan sun taso ko kuma a gyara da muke son mu yi, to muna yin su ne ta hanya mafi sauƙi, wanda kuma dama shi kamar yadda shugaban hukuma Alhaji Abba Al-Mustapha ya ce, stick and carrot approach yake bi na da zai bi na hanyar maslaha, wanda kuma idan an kasa cimma wannan matsaya shine kuma sai kuma a je kotun. To kuma cikin ikon Allah duk lokacin da irin waɗannan ɗin ya taso, sai ka ga a cikin ofis ake a kashe irin wannan abun, a ja musu kunne, a ba su shawara. Kuma mutane shaida ne, dukkan irin waɗannan abubuwan da aka sa za ka ga waɗanda aka yi wa nasiha aka ba su gyara za su fito da kansu bayan sun nadama kafafen sada zumunta na zamani su nuna damuwarsu kan wannan abun. Ai akwai mutane da yawa da muka yi sulhu da su dan zaki wurin
Wasu za su zargin cewa watakila dan mawaƙi Dauda Rarara ɗan jam'iyyar APC ne shi ya sanya kuke neman ku mishi wani abu mai kama da bitar ƙulli.
A to kuma ai wannan ba za ka raba mutane da ka zarge-zargen su ba, amma dai na tabbata ba wani wanda zai yarda da su akan wannan tunanin nasu, domin haka ne a yau shekarar mu 2 kusan a wannan ofis ɗin muna aiki, ai da an ji mun neme shi, kuma ba shi kaɗai ne mawaƙin ita jam'iyyar APC ɗin ba. Kaga da a ce wannan abin ne ga shi shugaban hukumar ta fina-finai Alhaji Abba Al-Mustapha, ai da tuni ya yi irin waɗannan abubuwan da za a iya ba da misali a kansu, kuma na tabbata babu irin wannan misalin ko guda ɗaya.
D C.
Zunzurutun kuɗi dala biliyan 2.2, kwatankwacin naira tiriliyan 1.7, Majalisar Dattawan Najeriya ta amince Shugaba Tinubu ya ciyo bashi domin cike wani ɓangare na giɓin kasafin kuɗin shekarar 2024 da ya kai naira tiriliyan 9.7. Wannan dai ya biyo bayan karɓar rahoton majalisar a kan basussuka wanda yake ƙarƙashin jagorancin Sanata Aliyu Wamakko da ya gabatar a yayin zaman majalisar. Sai dai 'yan adawa da wasu al'ummar Najeriya na ganin cewa bashin da gwamnatin Tinubu ke ciyo wa ƙasar ya yi yawa. Lawal Audi 'Yar'aduwa ɗan jam'iyyar PDP ne a Najeriya.
Wannan al'amari
Al'amari ne na ban mamaki, al'amari ne na takaici, al'amari ne na wala hau ila'i, al'amari ne na makanta bama, al'amari ne wanda ya gwada jagoranci na wannan jam'iyya ta APC da Bola Tinubu, banda ba abin da suke tunani illa su ƙaƙaba ma talaka talauci, wahala, rashin abin yi da sauransu. Idan ba haka ba, yanzu zaman da ake yanzu, ka ce ka ciyo ma Najeriya bashi na waɗannan maƙudan kuɗin, to me za a yi da su? Wane tasiri zai yi ga life ɗin mutanen Najeriya? Basukan nan an ciwo irinsu a baya, an ciwo irinsu a baya, an ciwo irinsu ba, an ƙaƙaba ma ƙasa talaucin da ba mu iya motsi, talaucin da kowa ke cikin halin wala ha'ula'i. Bashi ne wanda in aka ciyo shi sai an sa wasu conditions, conditions ɗin da ake sawa ƙaƙaba ma talaka talauci, rashin abin yi da halin wala ha'ula'i yake yi. Yanzu in za ka ma ciwo bashi, ka ce za ka yi wani abu da shi na kirki, wannan sai a diba, amma ka ciwo bashi can baya, baya wani tasiri da yayi yanzu.
A cikin wasiƙar da Shugaba Tinubu ya aike wa majalisar, ya bayyana cewa ciyo bashin yana da muhimmanci. 'Ya'yan jam'iyyar APC irin su Ibrahim Zakari Sarina na ganin cewa ciyo bashin ba wani abu ba ne in dai an san me za a yi da shi.
Ba wai cin bashi ne matsalar ba, amma abin da za a yi da kuɗin da aka ranto shi ne babban magana. Idan ka duba a tarihin Najeriya, ɗaiɗai shugaban da bai ciwo bashi ba, wala gwamna ko kuma shugaban ƙasa. Kuma idan ka duba yadda tattalin arzikin ƙasa na duniya yanzu ilalace, musamman hanya wato tattalin arzikin ƙasa na Afirka na baƙar fata, za ka ga cewa ya zama dole a yi rance. Kuma ko ɗan kasuwa in ya gawurta, dole ne ya ciwo bashi. Don haka ba wai kawai don an ciwo bashi a zo ana ta surutu cewa a an ciwo bashi, a an ciwo bashi, sai a duba a ga menene abin da za a yi wa ƙasa wadda zai amfana.
Sai dai masana tattalin arziki a Najeriya irin su Dr. Murtala Abdullahi Kwara na ganin cewa sauran ƙasashen duniya ma na ciyo bashi, amma irin bashin da ake ciyowa a Najeriya na da illa.
Shi bashi na ƙasa ba wai illa ba ne kacokam, kuma har yanzu ina bisa bakana, abin da ke illa shine me aka yi da bashin. Idan an yi abin da zai taimaki tattalin arzikin ƙasa, yes, bashi ba laifi ba ne, manyan ƙasashe ma suna cin bashi da sauran makamantansu, amma in an yi abin da zai kashe ƙasa shine illa. Kamar yanzu wannan bashin da shi mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yake nema ya ciwo, za a ga bashi ne mai illa, saboda bashi ne wanda aka ciyo shi domin a yi financing wani abu da muke ce ma recurrent expenditure.
A lokacin da yake karanta wasiƙar buƙatar ciyo bashin na dala biliyan 2.2, shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya ce an riga an sanya wannan bashi a cikin tsare-tsaren kasafin kuɗin shekarar 2024. DW Hausa, Sadiq Muhammad Fage daga Kano.
DW Hausa, Hausa, Hausa.